Tawo? Ai ban taɓa ganin irin wannan abin al'ajabi ba, ashe nan kika tawo?
Gogo, wai me yake faruwa ne?
Ta tashi a bacci kawai firgit na ga ta zabura. Ina taɓa ta ta ruga da gudu ta fito. Ina ga mummunan mafarki ta yi ta fito da gudu.
Mafarki? To kuma mafarkin na yi ne?
Tabbas mafarki kika yi. Shi yasa na ce idan zaki kwanta ki yawaita addu'a. Addu'a isaiful mu'minin. Idan kika yi addu'a kika kwanta, insha Allah babu abin da zai same ki. Mugayen mafarkan nan duk ba za su same ki ba. Wuce mu tafi gida.
A'a, gogo, da kin barta ta kwana a nan tunda na ga hankalinta a tashe yake.
A'a, kin gani fa ba zan barta ta kwana ba. Saboda ni ma idan na je gidan ba iya kwanciya ni kaɗai zan yi ba. Ba daɗin zaman zan ji ba. Mu je Rashida. Sai an jima.
Sai da safe ko?
To yanzu kina ji? Ki shiga ciki, ki rurrufe ko ina, ko da kin ji sallama kar ki buɗe. Sai in murya ta kika ji na ce ki buɗe. Dan zan je gidan malam yanzu in karɓo miki 'yan rubutu da hayaƙi ki yi saboda razanan da kike, kin ji? Maza je ki kwanta Rashida. Yawwa, je ki kwanta, kin ji? Ki rufe ƙofa fa.
To.
Ko waye yayi sallama kar ki buɗe sai in murya ta kika ji.
Zan je in gaya ki.
Bakin kulki tana nan a ciki. Ba na so in sake jin ɗuriyanta a doron ƙasa. Taɓa taɓat. Ba na so in ji tana ciki. Ba ta ciki. Ina ta yi? Ina ta yi to? Bakin kulki. Bakin kulki. To ina
Ga ta nan.
Kar ka.
Bata da rai sai ka ga bayanta. Matsiyaciya, ashe kina laɓa kina jin mu.
Allah da hannun baka taimake ni ka kai ni gidan kawuna. Dan Allah. Da Allah dan annabi ka taimake ni. Nana, wayo!
Boka mai kunkule, na zo ka min aikin marasa imani ne. So nake a sarbanta Rashida ko kuma a lalata mata rayuwarta.
Aiki zai yiwu, amma mafita ɗaya ne, sai dai a haukatar miki da ita. Makarun kuma idan ta ɗauki ciki ta aihu, da ki haukace da ke da wanda ya mata cikin har iyaka rayuwarki.
Boka, ka yi aikinka kawai, ka haukata ta. Idan ta haukace, waye ma har zai ga mahaukaciya ya mata ciki, wa ma zai yi sha'awanta?
Baba Talatu! Baba Talatu! Baba Talatu!
Rashida, me ya faru?
Baba Talatu, sarki kuwa?
Me ya faru? Rashida, Rashida, lafiyanki kuwa?
Ban mu bigi, wallahi zanzan yi.
Rashida, me yake faruwa da ke?
Sarki lafiyar shi kalau zanzan yake.
Rashida, Me yake faruwa?
Daidai yake. Wallahi tallahi daidai yake sarki. Sarki ba?
Rashida, wai me yake faruwa ne? Rashida.
Na'am.
Rashida, lafiya? Me ya faru? Rashida, Rashida.
Haba goggo, haba goggo, ka diga faɗa min duk lokacin da bakin kulke je ɗaukar rai baya kuskure. Amma ga shi yarinyar nan ta shiga har watan aihuwanta ya kasa kashe ta.
Allah shi baka yawan rai. Abin da yake faruwa, wannan shegen bakon mahaukacin da ya zo shi yake hana ruwa gudu. Amma yau ya tabbatar min da cewa a cikin daren yau za mu ji mummunan labari.
Shikenan, Allah ya sa mu ji alheri. Ga wannan ki ƙara ma yadda kike ƙara ma.
Allah ya ƙara maka yawan rai. Wannan kuɗin da ka bani, ranka ya daɗe, sai na ji ya ƙara ma zuciyata rashin imani. Ina tabbatar maka a cikin daren nan yau zai cika aikinsa.
Ka iya tafiya.
Na gode, ranka ya daɗe.
Ba matsala. Ba matsala.
Bai kun kule! Bai kun kule! Waƙa! Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Boka! Boka!
Sannu. Sannu. Sannu.
Gwaggo! Gwaggo! Gwaggo!
Na'am. Lafiya na ga ka shigo a fusace haka?
Wai wani hali ake ciki ne?
Kamar na me fa?
Yarinyar nan gashi nan tana kan naƙuda. Aihuwa ko yau ko gobe.
Babban magana, ɗan sanda ya ga gawan soja. Ai ko ba za mu taɓa bari ta aihu ba.
Amin wa alaikum salam.
Yalla bai. Allah ya jaza bani. Allah ya jaza bani yalla bai. Albishirin ku. Wani abin alheri ne ya faru, na taso da gudu har tuntuɓe nake zo sanar.
To.
Kamar menene kenan?
To yanzu dai Farashida tana kan gwiwa. Haihuwa ko yanzu nan da na fito ba na mamaki yanzu in koma in je an ce a yi a samu haihuwa.
To Allah ya sauke ta lafiya.
Amin amin.
Shikenan, je ka je ka je ka.
Wanda abin alheri.
Gwaggo. Ya na ganki tsirara? Ya na ganki tsirara?
Da buhuna a jiki.
A ga ki tsirara. A ga shi na kina tsirara. Ko sa miki tsirara sarkin ne. Wani sa miki. Kin zama Allah ya zamani. Allah ya zamani.
A ta abin ya ƙarfi na.
Allah ya zamani. Allah ya zamani ki.
Baka ɗora min wannan ba.
A ga kina tsirara.
Da buhuna a jiki.
Ga kina tsirara.
Da buhuna a Da buhuna a jiki.
Wallahi ga kina tsirara. Ga kina tsirara.
Da ana sarauta na zama sarki, dole in na faɗa kowa a garin nan yake ji. Dan je a ce ranki ya daɗe su. Alaja zamanin kowa a garin nan. Da buhuna a jiki.
Ga ki tsirara.
Da buhuna a jiki.
Ga ki tsirara.
Da buhuna a jiki. Da buhuna a jiki.
Ba zan iya tuna komai ba. Illa na san dai an ɗauke ni an kai ni ɗakin matata. Ina matsayin ango. Me sunan wannan garin da nake?
Za ka san sunan wannan gari. Amma ina son sanar da kai cewa yau kimanin shekara ɗaya kenan da wata ɗaya kana wannan gari. Kuma ka gode Allah. Allah ya baka lafiya, yanzu ka zama cikakken mai hankali ba mara hankali ba. Za ka koma garinku kamar yadda kake so. Amma ina so za a ɗaura muku aure da Rashida tukuna.
To ai a taimaka min da 'yan uzuri.
Ba damuwa.
Idris. Ina kake nufin zaka tafi ka bar ni? Kana nufin tafiya zaka yi? Ka manta yadda 'yan garin nan suke kallon mu? Yanzu idan ka tafi kana nufin wa zai aure ni?
Ki haƙuri. Duk abin da ya faru tsakanina da ke ki ɗauka kamar mafarki ne. Allah ya ƙaddara hakan zai faru. Ba na jin kuma akwai wanda ya sai hana faruwar hakan.
Ta mafarki magana ce wacce ta riga ta wuce. Yaron nan Allah ya mishi cika.
La ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yaro ya cika.
Eh?
Ashe ciwon ba na tashi ba ne.
Idris, za ka iya koma garinku. Don ji nake yi kamar ana hura ma jikina wuta, don duk jikina ciwo yake yi. Gani nake ba zan ƙara rayuwa a duniyan Allah nan ba.
Kar ki ce haka. Rashida, zan dawo don aure ki, kin ji ko? Amma kafin tafi, zan tsaya a yi wa yaron sutura.
Mu shiga in gaishe. Bari. Bismillah.
Soyayya tana raina. Rashida. Na'am. Kana ta ina? Masoyina? Masoyina, kana ina ne? Kana ta ina ne, ban ganka ba.
Ya kika je kika daɗe? Kin san fa lokaci ya riga ya kusa na walimar. Akwai wani abu da ake jira ne kuma?
Eh, lemun ne bai isa ba. Ya kamata a ƙara kamar crate 5, ina ganin zai wadatar.
Shikenan. Amma waɗannan kayan da kika sa sun fito da tsarin jikinki da kyau.
Haƙuri za ka yi, daren yau ne za a kawo ka ɗakina.
Kin yi gaskiya. Amma in kika duba a yanzu ne muharramin ki ne tunda an daura aure ko?
A al'adance, haƙuri ya kamata mu yi har a rako ka cikin ɗaki. A addinance kuma, na riga na zama matarka tunda an ɗaura mana aure a yau. Ba ni da hurumin da zan yi jayayya da kai.
Yawwa, kin gani? Allah sarki. Hakika wannan ɗana ne na sunna. Ba na zargin ta.
Ikon Allah.
Wa alaikum salam.
Amin alaikum salam.
Maryam, ki yi haƙuri kin ji? Ki yafe mana akan zargin da muke miki. Kin ji?
Haka Allah yake ikonsa. Ina shahidi ki ne?
Shahid bayi da lafiya.
Sannu, Allah ya baka lafiya.
Ɗan uwana, mutuwa zan yi. Ka yafe mu. Na cuci kaina. Na zalunci kaina. Na biye wa son zuciya. Shi ina nadama lokacin da ba ta da amfani.
Ka daina faɗin wannan maganar kaji. Za ka warke kuma za mu ci gaba da rayuwa. Ka ji ko?
Kayya, mutuwa zan yi.
Ke ɗaya ce a cikin raina tilo ba na sauyi, na yi riƙon ƙauna da abar suna zuciya ke na saka.
Kai ɗaya ne a cikin raina tilo ba na sauyi. Na yi riƙon ƙauna da abin suna zuciya kai na saka. Zuciya in saka wanda take ƙauna ba ta sauyi. Dan asalin soyayya sa'a ce mun yi kar ya shiga.
A mataki ɗaya ni na yi duba, fage na san ki a nan kwana saba, karki sake ni na afka koko ba, domin ki na yi rawa har na taka.
Ina so ki faɗa masa, ni ne zaɓinki, ni ne wanda kike so ki aura.
Ba zai yiwu ba. Ba zan iya butulci ga wanda ya yi min adalci ba. Dama kana so na ka guje ni?
Ban guje ki ba, Maryam. Na tsinci kaina cikin damuwa da ruɗani irin ta rayuwa.
Wato ina faɗa miki, na kekewaya ko ina ban samu labari ba. Na je ƙananan asibitoci da kuma manya. Ko da Allah zai sa wani dalili ya sa an zo asibitin, babu labari. Sa'an nan kuma na je wajen hukumar 'yan sanda, su ma na zaga ofishinsu, shi ma nan babu labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kace min dai babu labari. Dan nawa guda ɗaya kenan da na mallaka a duniya. Ya halaka.
Ki daina kuka, ba wai saurin yanke hukunci za a masa ba, ba za mu tabbatar da haka ba. Idan dai Allah ya sa zuwa an jima na samu na kintsa na yi la'asar, to zan sake komawa. Da izinin Allah za mu iya samo labarinsa. Ki haƙuri, amma maganar ko ya hallaka ba za mu zartar da hukunci a wannan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki haƙuri.
Shi wannan da kace shine yaronka?
Ƙwarai da gaske, shi ne.
Shine mun je ready. Kuma yaronka mun kama shi tare da masu shaye-shaye. Kenan shi ma yana shaye-shaye.
To yanzu ofisa, za a yi in samu belinsa?
Kai, gaskiya ba da bail nashi yanzu ba zai yiwu ba. Domin IPO da ke bincike case nashi baya nan yanzu. Kuma na biyu, DCO namu shi ma baya nan yanzu. So amma abin da za ka yi, za ka je ka dawo.
To yanzu zuwa wane lokaci kenan zan dawo?
Eh, zuwa ƙarfe 5. Ba da sai da sa kamar da shi. Kamar da shi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Maman Shahid.
Wa alaikum salam. Malam Habu, ya ba wani labari?
An dace. Sai dai kuma abin da yake a ƙasa shine a police station aka same su. Kuma na je na tarar shi police yana gaya mun cewa an kama su ne a wajen shaye-shaye.
Shaye-shaye? Wallahi ƙarya ne. Ni ɗana baya shaye-shaye.
Kuma me dai yanzu dai abin da ya fi dacewa shine a sanya za a yi aje a fito da su. Wannan shine kawai mafita. Ya Shahid zai dawo gida. Shi IPO ma da kes ɗin yake hannunsa baya nan ne, domin da yana nan sai dai ki gama mun dawo gida da shi. To yanzu na zo gida ne in samu ɗan kintsa in yi sallar la'asar, sannan sai in koma police station ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shayi, yanzu har ya fara shaye-shaye, yanzu abin da zai mun kenan a duniya shaye. Damuwar shayi ya ga ya fara shaye-shaye.
Umma! Kada ki mun haka. Ki san ba zan taɓa aikata wannan laifin ba. Baba, Umma ba ta mutu ba. Mu kai ta asibiti.
Shahid, ka yi haƙuri. Mahaifiyarka Allah ya riga ya mata rasuwa. Kuma ka sani kowane rai ita mutuwa ƙaddara ce a gare shi. Sai dai kawai mu yi fatan Allah ya sada ta da rahama.
Umma, kada ki ba haka Umma. Umma, wallahi ban aikata wannan laifin ba. Ban aikata wannan laifin ba Umma. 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 Wa alaikum salam.
Shahid.
Baba.
Ya na ganka kuma da jaka, ina kake so ka je?
Baba, ba zan iya zama a gidan nan ba. Shi yasa na yanke hukuncin zan tafi. Dama na fito ne domin in sanar da kai.
Haba Shahid. Ya kamata ka yi haƙuri ka zauna a ɗakin da mahaifiyarka ta yi rayuwa. Kuma ni na mallakar mata wannan ɗakin ba tare da ina karɓan komai daga gare ta ba. Kai ma ina so ka sani, zan mallakar ma wannan ɗakin ka zauna ba tare da na karɓi komai daga gare ka ba, har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai sauwaƙe maka, kai ma ka mallaki naka.
Baba, kullum idan na shigo gidan nan sai na ga kamar zan ga mahaifiyata. Idan na rufe idanuna, ita kaɗai nake gani. Idan dare ya yi ba na iya bacci. Wallahi baba, ina cikin tashin hankali.
To yanzu Shahid, idan ka tafi ina za ka je?
Duk inda na je, idan na samu guri zan dawo in gaya maka inda nake.
To shikenan. Allah ya sa duk inda kafarka za ta taka, Allah ya tsare ka da dukkan wani sharri. Allah kuma ya kare ka.
Amin baba. Na gode. Tun da na bar gida, ban zame ko ina ba sai gidanku. Ina zuwa na tarar kun tashi. Na yi iyakacin bakin ƙoƙarina domin na samu labarin inda kuka koma, amma hakan bai samu ba.
Umma, Shahid.
Shahid, ina kika ga Shahid kuma?
Umma, ya dawo. Bai sai dai a fasa aure na da Idris.
Yanzu haka shigo wankin nan kun haɗu da shi? A magana aure kan a fasa shi bata taso ba.
Umma, ya zo yana nan akan bakan shi, Umma.
A'a, ba zai yiwu ba. Na. Ai kaddara insha Allah aurenki da Idris kamar an yi an gama. Ki shiru da na kuka, share hawaye. Ki haƙuri, shiru, ki shiru, ki shiru, ki haƙuri. Ki daina kuka.
Min da shi. Ni kuma na samu na aure ta domin ina cikin damuwa. Wallahi ba shi ya dace da ya auri Maryam ba. Kuma ma ta ya za a yi ya ji kukan sabon haihuwa yana hauka?
Tsarin tsamagi. Ba aikinka ba ne. Zan sa ya zuƙe ma ido. To shi kenan. Zan maka aikin a haka. Tunda ka zaɓi rayuwar duniya akan ta lahira. An gama. Aikinka ya gamu, hauka sunan shi ma kenan. Ya haukace. Haka yanzu na sallame ka. Za ka fita da baya, sannan ka ɗangale ƙafarka ɗaya, ka yi waje. Kuma ka yi hankali, akwai duna a nan. Kana taka shi zai fara aiki a kanka kafin ka yi wa wancan. Aje!
Mutuwa sai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Na yafe maka ga Allah duniya da lahira. Inna lillahi. Allah ya ji kanka.
Ke ɗaya ce a cikin raina tilo ba na sauyi, na yi riƙon ƙauna da abar suna zuciya ke na saka.
Kai ɗaya ne a cikin raina tilo ba na sauyi. Na yi riƙon ƙauna da abin suna zuciya kai na saka. Zuciya in ta ga wanda take ƙauna ba ta sauyi. Dan asalin soyayya sa'a ce mun yi kar ya shiga.
A mataki ɗaya ni na yi duba, fage na san ki a nan kwana saba, karki sake ni na afka koko ba, domin ki na yi rawa har na taka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.